Babban shugaba mai tawagar kansiloli, to ai ma ban faɗi waye ba har kuna ta murna, ko san wane ne nake faɗa? Honorable Sunusi Kato Madobi. Manyan bakin ma wannan rana waɗanda a yau suka kafa tarihi, tsofaffin kansiloli na jihar Kano wanda suke wannan guri, kansiloli wanda suka yi hidima ga al'umma tun na 2014 zuwa 2017 da na 2018 zuwa 2020, sai kuma daga 2021 zuwa 2024 da muke ciki. Sai kuma abokan tafiya 'yan halaliyar Kwankwasiya, 'yan halaliyar Abba Gida Gida, 'yan halaliyar al'ummar jihar Kano, kamar su Alhaji Jina Goda da Honorable Mustapha Zawai da Honorable Mustapha shi ma Muhammad, wanda ake wa lakabi, ban san ko a yanzu ko a da ba ne, amma dai mun san ana masa lakabi da Tinubu. Ko a da ne ko kuma a yanzu ne, ba mu dai sani ba tukunna. Sauran 'yan uwa waɗanda ba mu samu faɗan sunayensu ba, da kuma jami'ai na tsaro da 'yan jaridu da social media da sauran al'umma maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ni dai ban san irin farin cikin da nake ciki a wannan rana ta yau. Saboda wannan halacci da na gani, wannan zumunci da na gani a yau, wannan kishin al'ummar jihar Kano da na gani daga wajen tsofaffin kansila. Babu shakka, dama dai ni ba mai bacci bane sai bayan asuba. Amma wannan farin ciki da kuka sani, ina gaya muku, ko bayan asubar ma ba zan yi bacci ba, addu'a zan ta yi muku. Kuma godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala zan ta yi na jacce saboda wannan ni'ima da ya mana na tattaro tsofaffin kansiloli, tsofaffin waɗanda suka yi wa waɗancan mutanen hidima. Amma kamar yadda sakataren ku ya faɗa, Suka wulaƙanta ku, suka ci mutuncinku, suka nuna ku ba mutane ba ne, su a wajensu su ne mutane. Suka hana ku haƙƙunanku wanda yake ya kamata su ba ku, suka hana. Yau cikin ikon Allah kuka haɗa kawunanku, kuka yi shawara, babu wanda ya tilasta ku, babu wanda ya je ya sa ku a gaba ya kuka ya ce don Allah yana roƙonku ku taho. Ku ne a kan kanku kuka yi nazari mai ƙarfi, kuka ga cewa lalle ya kamata ku taho ku haɗa kai da gwamnan ku wanda kuke so yake son ku don kuka sama zuciyoyinku cewa wannan gwamnati gwamnatin al'umma ce, gwamnati ce mai son al'umma har da ku baki ɗaya. Wannan ba shakka, bayan mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, sai ku kuma mu ce Allah ya saka muku da aljanna firdausi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa ku ci gaba da ɗaukaka a duniya. Gaba ɗayan mu mun koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya mana rahama ya sa ma a gidan aljanna. Ina so in gaya muku, kamar yadda na ce yau ba zan yi bacci ba, ni na tabbata a yau mutane da yawa mu bacci ne, wato farin ciki ne da alherin zuwan ku zai hana mu bacci. Amma babu shakka ni na san akwai rukuni da wallahi azim yau ba za su iya bacci ba saboda baƙin ciki. Baƙin ciki na cewa sun rasa ku. Da suna son ku suke muku wulaƙanci, da suna son ku suke danne muku haƙƙinku, da ba su san cewa ku masu daraja ba ne, sai yayin da kuka bar su sannan za su ce za su kuka. To muna so su je su ta kuka, su ta kuka, su ta kuka. Su je su yi ta kuka, amma dai abin da muka sani shine ƙurin ƙus, ƙarya ta ƙare. Ƙurin ƙus, zaluntar tsofaffin kansila ta ƙare. Kuma mu muna gaya musu, daga wannan rana tsofaffin kansiloli na Abba Gida Gida ne. Kuma na Kwankwasa ne. Saboda haka daga yau kwalelansu, mu ƙara faɗa, kwalelansu. Ina so na yi amfani da wannan dama na gode muku bisa wannan kaifin basira da kuka yi, kuma ina so na yi muku albishir.
Ma kun san albishir ɗin da to ai tun da an sani, ina da albishir kala-kala, amma manyan albishir guda biyu. Na ɗaya dai shine kun shigo gidan da aka yadda cewa ku 'yan gidan ne, uwa ɗaya uba ɗaya, za a tafi da ku. Na biyu, muna sane da zalunci da aka yi, musamman na danne muku haƙƙi na rashin baku alawansu sun ku da kuɗaɗen da ya kamata a baku. Wannan gwamnati, in Allah ya yarda, daga yau za ta fito da hanyoyi wanda daga yau mun saka kwamiti, wanda kun gani dai yanzu sababbin ciyamomi ne da sababbin kansiloli. To na ba da umarni dukkan ciyamomi su tafi su kawo mana list naku na dukkan haƙƙinku da ba a biya ba, wanda yake za mu zauna cikin ƙanƙanin lokaci za mu duba kuma za mu fara biyan haƙƙinku kamar yadda muka yi wa 'yan fansho a jihar Kano, in Allah ya yarda. Tun daga 2014 zuwa 2023, waɗanda duk suka tafi ba a biya su haƙƙinsu ba, ina muku alƙawarin za mu yi matuƙar ƙoƙari mu fara biyan ku nan da ƙanƙanin lokaci in Allah ya yarda. Haka kuma mun yi nazari, pension nan dai da ake magana, pension nan dai da ake biyan 'yan pension suke jin daɗi, suke walwala, suke mana addu'a, za mu ci gaba da shi. Kuma dukkan waɗanda suke a cikinku za a biya su haƙƙinsu, su ma za su shiga tsari na fensho domin su ma su amfana da wannan. So da haka duk kansilolin da suke cikin tsari na 'yan fensho, su ma mun ba da umarni a kasafin kuɗi na 2025 na ƙananan hukumomi 44, lalle a saka su a ciki, domin a 2025 kuma wanda suka cancanta ɗin mu fara biyan su haƙƙinsu na fenshon, Allah ya yi. Saboda haka muna ƙara gode muku. Akwai tsari na tallafi ga al'umma, musamman tallafi ga mata, wanda duk wata muke ɗaukan mata 5,200 daga ƙananan hukumomin da kuka fito, daga mazaɓu 484 da kuka fito, muna ba su tallafi na 50,000 50,000. Haka mun buɗe makarantu na koyar da sana'o'i, makarantu manya-manya guda 26, wanda ko a shekaran jiya ko a jiya na je na buɗe wasu. Za mu shigar da ku cikin irin waɗannan tallafi in Allah ya yarda, ta yadda za mu rage muku wahalu da kuke fuskanta.
Haka yunwa da talauci da ake fama da shi, za mu ci gaba da sayo da abinci kuma mu ci gaba da rabawa ga talakawa domin mu rage musu wahalhalu, wanda tun da kun shigo tafiya kuma in Allah ya yarda za ku amfana da irin wannan tallafi da za mu yi insha Allah. Saboda ƙurewar lokaci, a yanzu in na bar nan, na tara dukkan jami'an tsaro na wato police, dukkan DPOs 78 da suke wannan jiha, da manya-manyan jami'an tsaro daga AIG zuwa CP zuwa mataimakansu, suna nan a wannan fili a gidan gwamnati. Gwamnatinku mai albarka ta sayo motoci da a yau za ta raba musu domin a koma ƙananan hukumomin nan a inganta harkar tsaro. Wannan shine dalilin da ya sa na ce su dakata sai na zo na gan ku, kun gan mu, kuma mun sa muku albarka, kun sa mana albarka, mun yi muku godiya, sannan za mu tafi wajensu. To da haka muna neman a yi mana afuwa, ba za mu samu mu ci gaba da tattauna abubuwa ba, amma muna tabbatar muku, musamman ta hannun shugabanninku, cewa za mu kirawo su meeting yadda za mu fito da tsare-tsare masu kyau ta yadda in Allah da za mu inganta rayuwarku, za mu taimake ku, domin in mun taimake ku, mun taimaki al'ummar jihar Kano. Muna kira gare ku da a ci gaba da jajircewa, a ci gaba da riƙe amana. Mu haka muke so, ƙara jama'a, kowa ya zama mun rungume shi, mun samu tafiya ɗaya a matsayin uwa ɗaya uba ɗaya. So da haka a je a ci gaba da yin abubuwa, kuma ta hannun shugabanninku za ku ji irin waɗannan tsare-tsare da muka yi da kuma yaushe za su fara aiki in Allah ya yarda. Muna gode muku ƙwarai da gaske, Allah ya saka muku da alheri. Su kuma waɗancan, ina ƙara kira, ina ƙara gaya musu, tsofaffin kawun sulade namu ne kwalelansu. Na gode su.